Abubuwan suke tafiya. A wato jaruma Hadiza Saima ta bayyana kamar cewa wato abin da yake taɓa mata rai kuma yake mata zafi a cikin harkarsu na fina-finai na Hausa. Duba ga yanayin da ƙananan yara suna aika mata saƙon soyayya, suna son ta, suna wannan, suna wannan, abun na matuƙar mata zafi a zuciyarta. Da sunan cewa suna ƙaunanta, suna son ta, ita kuma matuƙa abun na mata zafi sosai a cikin zuciyarta. Saboda ita tana tunanin ai yaran nan ta haife su, ko ba ta haife su ba ta girme su. Amma su kuma so suke nuna mata cewa suna ƙaunanta ga aure ko kuma etc hakan nan dai. So abun na mata matuƙar irin zafi a zuciyarta sosai. A yayin da ake mata interview ta bayyana wannan maganan. Saboda ita ta wuce ajinsu, sannan kuma sai su ringa aika mata saƙonni na soyayya da sunan cewa suna son ta. Ita kuma tana musu kallon ƙananan yara ne, bai kamata ta yi soyayya da su ba. Saboda wannan irin abun kunya ne ta yi soyayya da ƙananan yara. Bacin ga manyan ba ta yi soyayya da su ba sai yara. Saboda haka abun na ci mata rai sosai, abun na mata zafi a zuciyarta. So ta bayyana ne dalilin wani interview da aka mata take wannan bayanin cewa abun na mata zafi. Sannan kuma a jama'a, me ra'ayinku akan wannan maganar da ta faɗi? A'a, ta ci gaba da acting ɗin ne ko kuma ta daina acting? Assalamu alaikum.